Masu kallon mu, barka da warhaka, barkanku da sake kasancewa cikin shirinmu na Duniyar Kannywood. Sunana Fatima Liman Yan Leman daga Kwankwasiya Reporters. A yau shirin namu ya karɓi bakuncin jarumi a cikin masana'antar Kannywood, wato Malam Awwal Ali Ishak. A madadin masu kallo muna maka barka da zuwa.
To, masha Allah.
To, masu kallo za su so su ji takaitaccen tarihinka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo. Ni dai sunana Awal Ishak, kuma tarihina shine ni asali na mutumin jihar Jigawa ne, haifaffen jihar Jigawa, kuma Allah ya yi zamana a nan jihar Kano. Kuma tun ina ƙarami na shigo jihar Kano nan, na samu dama na gama, na kammala karatuna na firamare da kuma sakandare.
To, me ya ja hankalinka har ka shiga wannan masana'anta ta Kannywood?
To, alhamdulillah, abin da ya ja hankali na shiga harkar masana'antar Hausa fim, wato Kannywood kenan. Tun lokacin zan iya cewa a shi fim gaba ɗayansa abu ne da ake gina shi akan saƙonni zuwa ga al'umma. Fim ne da yake faɗakarwa, yake ba da nishaɗantarwa, kuma yake ba da abubuwa dai daban-daban waɗanda in wasu abu ma ka san da su, wasu abu ma ka san da su ba. Ɗan kallo in yana kalla zai ƙara da abubuwa da yawa. Wannan abin ya bani dama, ya sa na je burgewa a tare da abin na gani ma bari in kasance ɗaya daga cikin masu ba da saƙo ga al'umma. Shi sa wani ya ja hankali na.
To, daga shigowarka masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ko za ka iya faɗa mana iya yawan fina-finan da kai?
Fina-finan da na yi daga shigowa ta Hausa fim kawo yanzu, wanda zan iya cewa na shigo Hausa fim tun 1999 kawo zuwa yanzu, ana magana shekara 20 kenan da 'yan ɗoriya. Yawwa, so ina ga zan iya cewa 'yan fina-finai da ne na Kannywood ba za su wuce guda 50 ba.
Masha Allah. To, Malam Awwal, a cikin yawan fina-finanka guda 50 da ka lissafa mana, wanne da wanne ka fi so? Wanne ne bakan damiyarka?
Gaskiya ne, in aka ce bakan damiya, wato wani katafaren abu kenan wanda ake tunanin cewa shi ba da dama Allah ya sa maka albarka cikinsa kuma ka samu ka cira, wanda a baya duk ka yi rarrafe rarrafe ka dinga yi. So Allah da ikonsa kuma sai ka zo wani gaci da Allah ya ce maka to tashi kawai tafi. So zan iya cewa wanda na ce bakan damiya, tun da na yi fina-finai, wadda fina-finai da ne a baya fina-finai ne waɗanda za a iya cewa kamar irin shin da shi fim a Hausa fim akwai wanda za a ce fim da za a ce 1 and 2, 3 and 4, 1 and 2 ko 1. To shi kuma wannan wanda nake alfahari shi shine series ne wanda na yi fina-finai a wancan lokutan, kuma duk mafi yawanci wanda ne a ciki yawancin sun fi yawa a ɓangaren Adam Zango, wanda duk shi ya musu wannan. Kuma wadda da nake fitowa baya wuce ina fito a scene ɗaya biyu, scene ɗaya biyu biyar, scene ɗaya biyu biyar. Wannan kuwa kusan zan iya cewa na zama kamar mai jan ragamar tafiyar gaba ɗaya. Shine Kwana 90, shine bakan da miyata, shi nake alfahari da shi, nake kuma miƙa godiya ta ga mahalicci na da ya kawo wannan lokaci.
Haka ne, to Allah ya bada sa'a. To, masu kallo za su so su ji ko kana da ubangida a masana'antar, ko kuma kai ne ubangidan kanka sai dai a zo a neme ka. Muna so mu ji wannan.
Ina da mai gida. Ko da na shigo Hausa Film Industry, wanda mai gida na, wani mai gida na shine Ishak Sidi Ishak, da kuma da sunansa ake biya ake ce min Awwal Ishak. Yawa, amma sunan mahaifina Ali.
Wanne jarumi ne ya fi burge ka? Ka san kai kana fim, amma akwai wanda kamar zai zaka ga acting ɗin shi yana burge ka, ko kuma kuna zaman tare zaka ji kana son shi. Wanne jarumi ne ya fi burge ka?
Gaskiya ne, akan samu haka. So cikin masana'antar Hausa fim, jarumi na dai dama ba zai wuce guda ɗaya ba, ɓangaren maza ba, ɗaya ne, shine Adam A Zango.
Masha Allah. To, a 'yan uwa mata fa, su ma ka san dole akwai wacce za a haɗa ka acting za ka ji kana jin daɗi har cikin ranka, sannan akwai wacce kawai za ka yi ne don an baka umarni. A cikin mata muna so mu san wace ce jarumarka.
To amma idan kika ce wace ce na fi so, ko kuma a wace ce na fi acting da ita wadda ta mata zo ɗaya daban, sannan kuma wace ce na fi so daban, to wanne ne a ciki wanda kike tambaya?
Kamar yadda ka faɗi na jarumi Adam A.
Na jarumi? Haka za faɗi na jaruma.
San jaruma, eh.
To jaruma ta da gaskiya a Hausa fim ita ce Aina'u Ade, don kusan ita ce ma macen da ta ja hankali na ma na shiga Hausa fim. To cikin kuma jaruma da zan iya cewa wadda acting ɗin ya fi zuwa ɗaya, Kuma nake jin daɗin acting da ita, ba zai da wuce Rayya ba.
Masha Allah. To, a cikin mawaƙanmu na Hausa, su ma dole kana da gwani. Wanne ne za ka ji in ka ji waƙarsa kana jin nishaɗi, kana jin daɗi a ranka?
Gaskiya gwanina a mawaƙa shine Abubakar Sani.
To, shin shi jarumin nan namu, a cikin masana'antar nan iya fim kaɗai kake yi, acting kake, ko kuma kana da wata sana'a daban, tunda ai akwai sana'o'i daban-daban?
Gaskiya ne, tambayar take ta zo min akan gaba. Ba don kuma ba, saboda asali ma ko dan shigo Hausa fim, waƙa na fara yi. Ni mawaƙi ne. A ɓangaren waƙa sunana Awwal Ishak, kuma na fara waƙa tun 1999 har zuwa 2019. Daga 2019 kuma Allah ya bani dama, duk da na ɗan yi fina-finai ɗaiɗai ko kamar da na faɗa miki a baya, sai kuma Allah ya yi na zo na samu wannan shirin na Kwana 90. Shi kuma sai na zo na fara shi daga 2019 kawo yanzu, sai Allah ya bani dama fiye da yadda nake aka sana a waƙa. Amma a waƙa sunana Awwal Ishak, a cikin shirin Kwana 90 kuma sunana Yawale Dan Kurma.
To Malam Awwal, a cikin waƙoƙinka kowace za ka iya rera mana don masu sauraro, masu kallo su ji yanayin waƙar taka? Maybe wani sun san waƙar ka amma ba su san waye yayi ba. Ka san ana irin haka.
Gaskiya ne.
To, muna so mu ji waƙar ka ko guda ɗaya.
Ok, a cikin waƙoƙina da ne a baya zan iya faɗin, zan iya rera guda uku waɗanda na san insha Allah na rera su, masu kallo za su iya cewa dama ni na yi wani waƙoƙin, saboda sun ɗan kwana biyu. Ta farko akwai waƙar Rufa na Kasaya, wadda ake yin ta kamar haka: Da ka so da a soka, ai gara a soka, haƙiƙa shi ya fi da ka je da a zuma, ai gara ka je, ba zan maki ƙarya ba, rufa nake saya yar gata. Da fatan kin gane. Bayan ita kuma akwai waƙar Nanaye. Alan ka ta ɓoye, alan ɓoye ɓoye, ba mareni ya ce ba. Biyu kenan. Sannan ta uku akwai Al'ajabi. Abun al'ajabi, kallo ya koma sama, yau ga shaho ya ɗaukewa. Na nazari soyayya ta a gare mu da ke wata ran za ta yi rana.
Gaskiya kaga waƙoƙi ne sanannu, amma ba lallai ba ne a ce yau Awwal Ishak shi yayi.
Gaskiya ne.
A cikin shirin Kwana 90 ka taka muhimmiyar rawa a cikin gidan gwamna, inda ka fito a direban matar gwamna, wato Hajiya Rabi. Sannan kuma ka ƙulla alaƙa da yarinyar gidan gwamna, wato Rayya. To, masu kallo za su so su san shin akwai wannan soyayya ko kuma taku ce ta fim, in an gama an ɗauke kyamara shi kenan, ko kuma dai akwai maganar soyayya tsakaninku?
To, shirin Kwana 90, na fito cikin shirin Kwana 90 inda na taka rawar gani kamar da kika faɗa, kuma na zama direban matar gwamna a cikin gidan gwamna. So alhamdulillahi, wannan dama ya bani dama matsayin direban gidan gwamna, kuma ita Rayya matsayinta na ma'aikaciyar gidan gwamna, tunda ita ba wai ya bace a gurin gwamna ko kuma ya a gurin matar gwamna, ita yar uwa ce gurin matar gwamna. So ta zama irin kamar in zaki kika samu dama irin zaki ɗauko yar uwarki a ƙauye, sai ki zo ku yi rayuwa tare ba tare da kin ɗauko bare ba. So wannan ne kuma bani dama ya sa muna tare gida ɗaya, ta gani tana ganin yau, ina ganin ta gobe, tana ganin na gobe, ina ganin ta jibi, haka kullum muna tare a gida. Kuma sometimes za a yi aike tare muke tafiya. To har dai wani abu mai kamar da soyayya da ya dan ratsa tsakaninmu, ni sai na ji ina santa. Amma ita soyayya ta ai ba kana take ba, soyayya ta tana kan Kafi Gwamna, Yakubu Kafi Gwamna. To kin ga ita a yadda ta zo ita a labarin, ita mace ce mai son abin duniya ko kuma mace ce mai son kuɗi, ni kuma talaka ne. To sai da na ganin ni ba tsaranta ba ne, ni ina son ta, ita kuma ba ni take so, ita gwamna take so, Kafi Gwamna take so, saboda shi mai kuɗi ne. Kin gane abin? So amma hakan sai yake zamo na dan fara jin hankalinta, ta fara yadda da soyayya ta hankali a hankali a hankali. Duk da hakan dai in abu ya taso ni da kana ita ba wace ta dan hantare ni haka da mu dan yi kuma a wasa da dariya. To amma dai soyayya tana nan ga dan kallo, ya gane cewar su wannan soyayya akwai ta, wanda har garin an ce wai san so ne amma san kai yafi. Wanda na ga soyayya ta yana kan Kafi Gwamna ni kuma na ga ya dace in je in yi wani abu, tunda an ce ana neman gashin baki. To ni sai na ƙi zuwa in je in nema na Kafi Gwamna, sai na je na yanke na a madubi, sai na kawo mata, saboda na so a ce wani abin ya faɗa. Kin ga shi kenan ta bar Kafi Gwamna sai ta da kaina.
Haka ne.
Tun na ka ina ga ban yi laifi ba.
Gaskiya, tunda
saboda ka aha, to saboda wannan abun shiri ne yake tafiya a cikin shirin fim ɗin Kwana 90, amma a zahirance ne da Rayya yan uwan juna ne, ƙawaye ne, aminai ne, ba wata soyayya tsakanin da Rayya a gaske. Amma mu ƙawayen juna ne. Amma a shirin da zarar an ce action, to mukan yi abun kamar gaske. Amma da za an ɗauke kyamara kamar da kika faɗa, to sai mu dawo mu zama aminai, mu zama yan uwa, haka muke.
To Allah ya ƙara zumunci.
To na gode.
Na san yanzu an samu nasarori da yawa a masana'antar saboda har burinka ya kai ga inda kake buƙata.
Alhamdulillah.
Ko ba haka ba?
Haka.
To yanzu nan gaba duk ɗan adam yana da burin da zai ce nan gaba. Kullum ɗan adam yana da buri. To me burinka nan gaba?
Sani. Eh to, alhamdulillah, buri na duk dai buri ba shi dai buri guda ɗaya ne. Kakan iya faɗan kalmar buri, amma ya kasance idan an fasa ta za ta iya ba da abubuwa da yawa. Amma buri dai magana da ya wuce guda ɗaya shine yau ina shirin kwana 90, Allah ya bani dama na samu ɗaukaka, duniya tana gani na gaba ɗaya, maza da mata, ina da masoya a faɗin duniya.
Haka ne.
To addu'a ta neman alfarma ta ga masoya na duniya, masoya na duniya shine su ƙara taimako na da addu'a akan ƙadam da nake yanzu, gaba in fa haka. Eh, ina so yanzu yadda nake, level da nake yanzu, gaba in fa haka, kuma ni kuma in ci gaba da ƙoƙari wajen faranta masoya na a duk inda suke.
Haka ne.
Eh.
To ka san abin da ka yi ya ja ra'ayin mutane kanka. Yanayin magananka, ka fito kaman kurma-kurma ko wani abu. Ka gane, wani zai ga kaman sabon abu tun da ba a fiye yin shi a masana'antar. Cikin shirin Kwana 90, abin da ya ja hankalin mutane zuwa kanka, ka fito kaman kurma-kurma, yanayin magananka, ka ga yanzu muna magana yadda nake yi haka kake yi.
Gaskiya.
Amma a cikin shirin ka juya kuma ba mistake ko ɗaya. To wannan ma na san ya ja maka hankalin mutane kanka da sauransu. Ko za ka ɗan yi mana maganar taka?
To alhamdulillah, shi wannan acting da nake yi na kurma ba ma iya kurma kaɗai ba. Ni ina da wani abu a rayuwa, idan na ga abin mutum na yin abu, kowace irin karata a rayuwa, daidai gwagwadon iko, Allah yakan bani dama in ga na yi wani abu akan ta, ba ma iya kurma kawai kaɗai ba, ina iya karata iri-iri. So ɗaya kenan. Sai kurma da yanzu shine wanda ake magana yanzu akai. Kuma mu da yawa mutane in mun haɗu, wasu in ne magana suna mamaki su ga ya haka nake magana, tsammanin mutane kawai ni a gasken kawai ni kurma ne.
Wani zai tunanin ko kawai saboda kana irin maganan bara a nemo ka dan a ja hankalin masu kallo.
Amma kawai dai abu da acting ne kawai ya zo da haka, kuma wanda ko a audition sama da mutum bakwai muka yi, Allah ya bani nasara wanda ya nafi kowa yau a ciki. So yadda dai abin yake shine, Talamma alaikum mata kallo, kuna kallon mu muna tattauna ni da fadaddata, fatan alheri kwata kuma kuna lafiya. Kin ga kamar yanzu haka wani zai ɗauka Yawa.
Haka ne gaskiya. Wani in kai magana zai tunanin ko kurma ne.
Zai tunanin kurma ne.
To Malam Awal, za ka yi sallama da masu kallon mu, sannan kuma muna so ka rera mana ɗaya daga cikin fitattun waƙoƙinka.
To, wadda na yi din na bayan ko kuma a'a wata daban ko kuma cikin dai waɗanda ne?
A wanda kai na baya. Na baya ai sun fi jan hankali.
To haka sai dai in ƙara maimaita bakan da me kenan, tunda na ga da na ɗauko ta kin bi ni.
A sosai.
Yawa, to dai ta za mu yi closing kenan.
To.
To da ka so da a soka, ai gara a soka hakika shi ya fi da ka je da a zoma, ai gara ka je, ba zan maki ƙarya ba, rufa nake saya yar gata. Da fatan kin gano.
Masu kallon mu, a nan muka ka ƙarshen shirinmu na Duniyar Kano na wannan rana. A madadin babban baƙonmu Awal Ishak, Allah ya mai da shi gida lafiya. Ni Fatima Liman 'yan Leman da na gabatar nake cewa mu haɗu da ku a wani makon mai zuwa. Na gode.